إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, وبعد. ‘Yan uwa masu albarka a wannan aji na koyon karatun tauhidi da fiqihu, ina mana sallama irin na addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine darasi na uku a ɓangaren karatunmu na fiqihu, wanda kuma kenan shine karatu na farko a wannan sati na biyu na wannan karatu da izinin Allah. Idan ba a manta ba, a karatunmu na biyu mun ji bayani akan abubuwan da suka zamanto su ne najasa, waɗanda malamai suka yi ittifaƙi cewa waɗannan najasa ne, da wanda aka yi saɓani a kansu, da duk dai bayanai da muka ji akan abubuwan da suka zamanto su ne najasa. To yau kuma sai malam zai kawo mana bayani akan idan najasa kuma ya taɓa wani abu, ya za a tsarkake wannan abun. Shi ne malam yake cewa faslun wa yatahuru ma yatanajjasu bi ghaslihi. Wa yatahuru ma yatanajjasu, wato duk abun da ya zamanto ya samu najasa to yana zamantowa mai tsarki. Abu mai najasa yana zamantowa mai tsarki, yana tsarkaka bi ghaslihi, ta hanyar wanke shi. Wato idan abu najasa ya same shi to yana tsarkaka ne bi ghaslihi, da wanke shi. Wa yatahuru ma yatanajjasu bi ghaslihi, abin da ya samu najasa to yana tsarkaka da wanke shi. Idan an wanke shi sai ya zamanto mai tsarki. Wane irin wanki ne yake a tsarkake abin da najasa ya taɓa shi? Shine wankin da za a yi hatta la yabqa lahuma ainun, har sai ya zamanto, ko kuma hatta la yabqa laha ainun, har sai ya zamanto babu wani abu na najasan da ya rage a jikin abun da ya taɓa, wala launin, haka nan babu wani kala ko launi na wannan najasan da ya rage bayan an wanke shi, wala rihun, haka nan warin shi shi ma ya kauce, wala ta'amun, haka nan wato ɗanɗanon shi. Shi najasa idan an wanke shi ana so ya zamanto dukkan wani abubuwan sun kauce. Ita karan kanta najasan ya zamanto an bar ganinta a wurin bayan an wanke ta, sannan a daina kallon kalanta, a daina jin warinta a jikin abun, sannan kuma ya zamanto babu ɗanɗanonta a kai. Kenan idan an yi haka shine wato najasa ta wanku, ta tsarkaka, a wato abin da najasan ya taɓa kuma ya tsarkaka. Misali, yaro sai ya yi kashi akan rigan mutum, idan ya zo ya kankare wannan kashin, na ɗaya kalan shi, kalan kashin nan yana nan a jikin kayan nan, na biyu warin shi yana nan, sannan inda zai ɗago daidai wurin da abin ya taɓa ya sa akan harshen shi zai ji ɗanɗanon wannan najasa. To kun ga wannan abubuwan duka kuma ana so a ga sun kauce. Kenan wato kankarewa ba zai yi ba, dole sai an wanke shi da ruwa, wanke shi da ruwa kuma wankin da zai fitar da wannan abubuwan gabaki ɗaya. Wannan shine yadda ake wanke najasa idan ya taɓa abu, ya zamanto najasan ta kauce karan kanta, kalanta ya kauce, ƙamshin warinta ya kauce, sannan kuma ɗanɗanonta ya kauce. Bari mu ƙara karanta mu fassara saboda a ƙara riƙe fassara. Faslun, fasali, wa yatahuru ma yatanajjasu bi ghaslihi, abin da yayi najasa yana tsarkaka da wanke shi, hatta la yabqa laha ainun, har sai ya zamanto babu wani wato abu da ya rage na wannan najasa, wala launin, haka nan launi, wala rihun, haka nan wari, wala ta'amun, hakan ɗanɗano. Za ku ga an rubuta lahuma, to laha ne, ya zamanto ita najasan babu wani abu nata da ya rage. To sai abu na biyu na gaba kuma daga cikin hanyoyi da ake kawar da najasa a jikin abu shine gogewa.
Akwai abin da shari'a ta ba da daman cewa goge shi kawai za a yi akan ƙasa, shikenan wato ya tsarkaka. Kamar takalmi shine malam ce wan na'lu bil mashi, shi kuma takalmi ana tsarkake shi ne bil mashi da gogewa. Wato kamar yadda ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa idan takalmin ɗayan ku wato najasa ta taɓa shi, to zai tsarkake shi da idan ya goge shi da ƙasa da zai yi shi ne tsarkake shi. To kenan idan mutum ya taka najasa da takalmin shi, to in ya zo ya goggoge goggoge a ƙasa takalmin, shikenan takalmin ya tsarkaka. Idan ya zamanto yana wurin da zai iya yin sallah da takalmi, to zai iya sallah da takalmin shi. Tunda ya halatta a yi sallah da takalmi, amma kuma mutum ba zai je ya shiga masallacin mutane da takalmi ba. Akwai wurin da misali mutum yana gona ko yana wani wurin da in ya ce takalmi zai iya taka wani abu da zai iya cutar da shi, to zai iya sallah da takalmin shi. Ko kuma yana ganin baya son ya taka ƙasa a wurin da makamantansa. Duk dai shari'a ta halatta wa mutum wato ya yi sallah da takalmi. To shi yasa kuma in takalmi yana da najasa, najasa ya taɓa shi, dole mutum ya san ya ake tsarkake takalmin, saboda ba a sallah da takalmi mai najasa. Wani zai ce to takalmi kuma a yi sallah da shi, wannan shari'ar musulunci kenan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi dai sun yi haka. Ita shari'a ita ta fi sanin menene ya dace. Allah da yake shar'anta mana shari'a shi ya fi mu sanin abin da ya dace. Saboda haka wannan kuma baya ba wa mutum dama kuma ya ji mutane sun yi masallacinsu sun yi shimfiɗi, kawai mutum ya je ya shiga masallaci da takalmi, wai ana sallah da takalmi. To wannan kaga duk abin da suka mai shi ya yi wa kanshi. Ana duba kuma maslaha. To wannan alu bil mashi, ana goge najasa na takalmi ta hanyar, ana kawar da najasa na takalmi ta hanyar goge shi. Wal istihalatu mutahhiratun li adami wujudi al wasf al mahkumi alayhi. A mai da hankali akan wannan gaba. Wal istihalatu, canjawan abu daga wani hali zuwa wani hali, kamar min najasa kenan, canzawan najasa daga wani hali zuwa wani hali, mutahhiratun, to wannan canzawan shi ma tsarkakewa ne. Misali, kashi ne sai ya ƙone ya zama toka. Asalin shi da najasa ne shi, amma yanzu ya ƙone ya zama toka. Shin wannan tokan za a kira shi kashi? Yanzu shine ma'anar istihala, canzawan abu daga wani hali zuwa wani hali. To duk abin da ya zamanto ya canja daga hali zuwa hali, asalin abin da aka sani cewa shi najasan ne, na farko ya canza kala, na biyu ya canja launi, na uku ya canja wato ai, ya canza kala, ya canja wari, ya canja ɗanɗano. Dukkan wani abin da aka sani na sifan wannan najasan ta juya ta canza. Sai yake ba da misali kamar bahaya ya ƙone ya zama toka. To wannan canzawa da ya yi daga bahaya ya koma tokan, yanzu ba za mu kira shi kashi ba, sai da a kira shi toka. To wannan canzawan shi ma tsarkaka ne. Saboda haka kenan idan bahaya ya ƙone ya zama toka, wannan tokan nan ya taɓa mutum, ba za a ce najasa ta taɓa shi ba, domin wannan canzawan karan kanshi tsarki ne. Me yasa ya zamanto tsarki? Li'adami wujudil wasfil mahkumi alaihi, saboda rashin samuwan wannan sifa da aka yi wa hukunci na najasa a kanta. Dama kashin aka yi wa hukuncin najasa, to duk sifofin da suke kan kashin yanzu sun kauce. To tunda babu wannan sifofin a kai, saboda haka wannan ya mai da shi mai tsarki. Saboda haka kenan abubuwa suna zamantowa masu tsarki ta hanyar su canja daga wani hali zuwa wani hali. Kamar yadda muka ba da misali da kashi, idan ya ƙone ya zama toka, to shi kenan wannan canzawan nashin ya zama tsarkaka gare shi. Shine ma ce wal istihalatu, canjawan halin abu daga wani hali zuwa wani hali, mutahhiratun, wannan ma mai tsarkakewa ne, li'adami wujudi liwasfi, domin rashin samuwan wannan sifa almahkumi alaihi, wanda aka yi hukunci akan shi cewa shi najasa ne. Sai abu na gaba ya ce wa ma la yumkinu gasluhu, abinda kuma ba zai yiwu a wanke shi ba, najasa ta taba shi amma kuma ba zai yiwu a ɗauke shi a wanke shi ba, kaman ƙasa. In najasa ya zube akan ƙasa kaman fitsari Ya zuba akan ƙasa, ba zai yiwu ka ɗauke ƙasan da fitsarin ya taɓa ba ka wanke, ba zai yiwu ka ce za ka zo ka wanke ƙasan ba. To ya za ka yi? Sai ce fa bisabbi alaihi, abinda ba zai yiwu a wanke shi ba, to ana tsarkake shi ne ta hanyar kwara mai ruwa, shine as-sabbi, wato shine a kwara ruwa a kai. Fa bisabbi alaihi wa ma la yumkinu ghasluhu, abinda ba zai yiwu a wanke shi ba, fa bisabbi alaihi, to za a tsarkake shi ta hanyar kwara mai ruwa a kan shi. Awin nazhi minhu, ko kuma a zare wannan najasan daga cikin shi. Ba zai yiwu a wanke shi ba, kuma idan an kwara ruwa a kai ba zai kawar da najasan ba, dole sai dai a ɗauke ta, shine annazhi, a zare ta, a tuɓe ta a cikin inda ta shigan. To wannan shi ma hanya ne na tsarkake abu. Kamar misali ita ƙasan karan kanta, idan fitsari ne aka kwara ruwa, to amma in ba haya ne, to za a zo a ɗauke shi ne daga ƙasa, daga ƙasa a ɗage shi gaba ɗaya da ƙasan da ya taɓa, sai a haɗa su a kwashe su. To ƙasan da yake ƙasan can wanda shi ba hayan bai taɓa shi ba, shi wannan bai da matsalan komai, saboda ba hayan bai taɓa shi ba, damshin da yake jikin bahayan ruwa-ruwan bai yi naso ya shiga cikin shi ba, an riga an kwashe shi daga ƙasa. To wannan yana daga cikin annazhu. Kamar rijiya, idan mushe ya abu ya mushe a ciki ya ruɓe ko najasa ya shiga cikin shi, to za a yashe ta, shi ma yana cikin annazhu. Ta hanyar wannan hanyar za a bi a tsarkake ta. Kamar rijiya, ita ma ana mata annazhu ne, za a wato yashe ta, a cire duk najasan da yake ciki gabaki ɗaya, hatta la yabqa li najasati atharun, har sai ya zamanto babu wani sauran ragowa na najasa a inda aka kwara ruwan, ko kuma inda aka ɗauke wannan najasa, ko kuma inda aka yashe. Idan an yi haka, shine an tsarkake wato wannan abun. Mala ya ce wal ma'u huwa al aslu fi tadhiri, ruwa kuma shine asali a wurin tsarkake abu. Ruwa shine asali, wato da ruwa ake tsarkake abu asali, ba a amfani da komai wurin tsarkake abu sai da ruwa. Fala yaqumu ghayruhu maqamahu, wani abu daban baya tsayuwa a madadin ruwa, baya tsayuwa a gurbin ruwa a wurin tsarkake abu, illa bi iznin min ash-shari'i, sai dai idan an samu izini daga wato mai shar'antawa. Idan Allah ta'ala ya ba da izinin a tsarkake abu da wani abu ba ruwa ba ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to shikenan. Amma in ba haka ba, asali da ruwa ake tsarkake komai. Kamar misali takalmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ana goge shi. Haka nan kuma kamar mace idan ta saka hijabi yayi tsayi, tana tafiya yana jan ƙasa, wataƙila ya gogi wani abu mai najasa tana tafiya, to idan ya gogi ƙasa a gaba kuma wannan ƙasan gaban ya tsarkake shi. Saboda haka ba a tsallake ruwa wurin tsarkake abu sai da izini na shari'a. Kamar misali mutum ya yi tsarki da duwatsu, shi ma wannan shari'a ta ba da izinin haka, shine al-istijmar kenan, shi ma duka wannan izini ne na shari'a. Saboda haka yanzu mun ji wato abubuwan da ake tsarkake, wato yadda ake tsarkake abubuwa kenan daga najasa. Bara mu ƙara karantawa sau ɗaya mu fassara shi kenan. Bayani kuma mun riga mun gabatar insha Allah, wannan ma ya wadatar. Faslun, fasali, wa yatahuru ma yatanajjasu bi ghaslihi, wa yatahuru ma yatanajjasu bi ghaslihi, wato abin da yayi najasa yana tsarkaka ta hanyar wanke shi, hatta la yabqa laha aynun wala launun wala rihun, har sai ya zamanto babu wani abu da ya rage na najasan, wala launin haka nan kalan shi, wala rihun haka nan warin shi, wala tsamun haka nan ɗanɗanon shi. Wannan bil mashi, shi kuma takalmi yana tsarkaka ta hanyar goge shi. Wannan bil mashi, shi kuma takalmi yana tsarkaka ta hanyar goge shi. Wal istihalatu mutahhiratun, canjawan hali wato na najasa kenan zuwa wani hali, mutahhiratun, wannan ma mai tsarkake shi ne. Li adami wujudi al wasf al mahkum alayhi, saboda rashin samuwan wannan sifa da aka yi hukunci na najasa a kanta. Wa ma la yumkinu ghasluhu, abinda bai zai yiwu a wanke shi ba kuma, fa bisabbi alaihi, ana tsarkake shi ta hanyar kwara mai ruwa akan shi, awin nazi minhu, ko kuma a tuɓe najasa ko a Yashe ta daga cikin shi, hatta la yabqa lin najasati atharun, har sai ya zamanto babu wani sauran ragowa na wannan najasa. Wal ma'u huwa al-aslu fi tadhhiri, shi kuma ruwa shine tushe, shine asali a wurin tsarkake abu, da shi ake amfani wurin tsarkake abu. Wala yaqumu ghayruhu maqamahu, wani abu daban wanda ba ruwa ba baya tsayuwa a madadin ruwa wurin tsarkake abu, illa bi iznin min ash-shari'i, sai dai idan an samu izini wato daga shari'a. Jama'a, a wannan karatu za mu ba da assignment. Ina so a nemo mana abubuwa, kowa ya binciko mana iya sanin shi, abun da ake tsarkake shi ba da ruwa ba, ta yadda za a iya yin tsarki ba da ruwa ba. A irgo mana misalai na yadda ake tsarkake abu ba da ruwa ba wanda shari'a kuma ta yadda da hakan. Sai kowa duk wanda ya yi sai ya rubuto su ya turo min su ta a wannan namba da nake turo karatuttuka insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.